السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, ‘yan midiya da suke gabana, manya-manyan malamai, ‘yan uwa da abokan arziki da aka kasance a cikin wannan hall mai tarin albarka, amarya mai maganar siga da ƙannanta wanda suke bayana, ƙawayen amarya da suke gefe na na dama, dangin amarya, dangin ango da muka kasance a cikin wannan hall ɗin gabaki ɗaya, ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, na cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi, duba da Malama Khadija, Allah Ubangiji ya saka mata da alkhairi, ta yi maganganu game da yadda amarya da ango za su zauna a gida. So tarin yawa idan muka zo nasiha na aure muna mantawa da yanayi na ɗaukan ciki. Ni zan fuskanci yanayi na ɗaukan ciki saboda kamar yadda muka sani, tarbiyya daga nan yake farawa. Idan aka ɗaura auren amarya da ango, next abin da ake anticipating a ganta daga nan zuwa wata 3, wata 4, ana caya, ana tofe-tofen yawu haka ne, ana amai, ana waye. Wani lokacin a wannan yanayi na tofe-tofen aman nan, a nan ake samun matsala kuma tsakanin amarya da ango. Most of times idan muka taru muka zo muka zauna, cikin nasihan da ake wa maza, musamman maza, ita mace dama ta riga ta san she's ready. Abinda take anticipating next shine yadda za ta yi ta ɗauki ciki, wannan ta sani. Amma majority maza sun yarda da cewa za su aure mace su biya sadaki su yi sharholiya su huta, amma ba su yarda da ɗawainiyan aman mace, tofe-tofen yawunta ba, siyan goruba, ayaba da kurna, ba su yarda da wannan ba. Kwata-kwata mazajenmu, 'ya'yanmu ba su yarda da wannan ba. Abinda muka yarda da shi shine lokacin da aka samu amarya, a lokacin da aka samu anticipated din su shine in the next 2-3 years za a yi sharholiya ne a cigaba da honeymoon. Wannan shine tunanin maza. Whereas abin da ya kamata a gane shine ya kamata a cikin training ɗin da za a yi wa ɗa namiji ya sani cewa zai yiwu bugun farko shine za ta ɗauki cikin, kuma cikin ya mace karkab babu wanda ya san inda cikin nata nan yake bibiya, yaya zai zo, babu wanda ya sani. Wannan shine abu na farko. Wannan dalilin ya sa 'ya'yanmu da yawa yanzu mun zo wani yanayi wanda ana zubar da ciki kamar wasan yara. Daga zaran yarinya ta samu ciki, an ɗaura aurenta, tana samun ciki, sai ka ji an ce a je a zubar. Ko tana shiga aure, daga shiga aure sai a ce a mata family planning. Ko ta zo ta ce za ta shiga aure, sai ki ji an ce za ta yi karatu ko za ta yi wani course da ba ta buƙatar haihuwa. Ko kuma a zo a ce a'a, shi ta aure mai mata, wannan mai mata da ta aura yana da yara, shi baya buƙatar haihuwa yanzu. Wannan sai iyayen mata sai a sake kawai a rabu da shi. Daga ƙarshe a ta ɗura mata contraceptives, ta zo har ta zo ta samu yanayi na ciki da za a zo kansa ya kama ta, ko wani irin growth a cikinta, ko abubuwa da dama da zai canza yanayinta. Wannan ba shi zai hana shi auren wata kuma ta haihu ba. Ya kamata mu san wannan. So abin da nake so mu faɗa yau, mu sani cewa mu duba society da muke ciki wanda dukkan mu mun damu. Idan muka zauna mata ne a nan, walima kawai za mu yi, SS na nan, 'yan sanda na nan, su waye suna duk an zagaye, saboda tsabaragen tsoro irin na society da muke ciki na bandits, Boko Haram, kidnapping and what have you. Kowa a tsorance yake a irin yanayin da muke ciki. To abin da nake so mu sani shine kar a je yanayi na soyayya bayan an ɗaura aure tsakanin ango da abin zai ba mu mamaki. Wani lokacin mantawa muke cewa mu almajirai ne, an karanta da mu Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ga mutum da saninsa an koma kallon blue film, an koma kallon blue film kafin a yi mu'amala na auratayya. Ɗaya kenan. Abu na biyu, addu'o'i da ya kamata a yi lokacin da ya kamata A samu ciki, a samu nagartattun 'ya'ya. A wannan yanayin sai a manta da procedure saboda tsabaragen gaggawa da iya yi, sai a manta da procedure. Idan aka zo wani lokacin sai ka samu almajirai ne, amma wallahi addu'an shiga gida, addu'an fita gida, addu'an bayan gida, wanka da ya kamata a yi, ko aure wanka da ya kamata a yi bayan mu'amala, ko alwalan da ya kamata a yi bayan mu'amala, duka wannan manta shi ake. To ya kamata mu sani cikin tarbiyyar da za mu tarbiyyantu da kanmu cewa a wannan lokacin ango da amarya za su ba da gudumawa a society. Gudumawa da za su ba a society shine cikin da za ta ɗauka da za ta dire a wannan lokacin. Idan aka samu nagartattun 'ya'ya, su ma sun ba da gudumawa wannan society. To yaya za a samu wa'annan nagartattun 'ya'yan? That's the question. So angon should be ready cewa matan nan fa mai aihuwa ne, domin an haife ta, ita ma tana so ta haihu. Yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi alfahari da wayannan 'ya'ya da ya ce ku haifa yara, zai yi alfahari da su ranar gobe kiyama. Ba 'ya'yan banza Annabi zai alfahari da su ba, nagartattun 'ya'ya ake so a yi alfahari da su. So ya kamata kuma mu sani abu na biyu shine a aihuwan da za a aihu, kar mu riƙa cewa ni mata nake so, a ni maza nake so, kaza kaza. Mu mai da hankalinmu wajen roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu nagartattun 'ya'ya. Allah yana cewa lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha inathan wa yahabu liman yasha dhukuran aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inathan wa yaj'alu man yasha aqima. Allah ya ce Allah shi yake da iko mai mulkin sammai da ƙasa, yake halittar abin da ya ga dama. Idan Allah ya ga dama ya halatta ya ba ku 'ya'ya mata zalla, in Allah ya ga dama ya ba da mazaje zalla, idan Allah ya ga dama ya haɗa maza da mata gaba, in Allah ya ga dama ya bar mace babu haihuwa. Wannan iko ne na Allah. In ku Allah ne yake da wannan iko, ashe abin da ya kamata mu fara roƙo shine mu roƙi Allah subhanahu wataala ya sa auren ya zama mai sa'a da albarka, ya sa ta samu sauƙi wajen goyon ciki, ya ba mu zuriya ba wanda za su zama nagartattu, wanda za a alfahari da su. Ba mu tsaya muna roƙon maza ko muna roƙon mata ba. Abin da ya kamata mu shi ko duk wanda Allah ya ba mu, Allah subhanahu wataala ya sa albarka a ciki, domin babu ɗa da za a yadda shi. Wannan shi ne abin da ya biyo ba shine idan an zo mu'amala na wannan auratayya, there are things da ya kamata muna mu'amala da shi a cikin gidajenmu. Mun yanzu mun saba da supplements, mun manta da tarbiyya irin na musulunci, mun saba da supplements. Idan an tashi, ke baki da ilimin supplements, baki san me ake nufi da supplements ba, baki san how dangerous the supplement is ba, baki san kamfanin da za aka yi ba, baki san waye ya recommending din ki wannan supplement din ba, sai ki fara shan supplements. At the end of the day baki san akwai supplement Islamically da ya kamata ki use ba. Misali, irin zuma, irin su habbatu sauda a gida is very important, because most of the times in kika samu irin wannan ko aiki shifa kike tofawa a ciki ake ba wa 'ya'ya suna sha. Misali, ke da angonki za ku sha saboda kariya, misali da garkuwan jikin ɗan adam, because mun san cewa habbatu sauda da zuma yana cikin abin da yake boosting ɗin immunity ɗan adam, zai ƙara miki ƙarfi. That is it. Abin da ya biyo ba shine macen da aka aure ta, most of the times ba sabawa ta yi da ɗa namiji ba, ba ta saba da namiji. So akwai alkaline ɗin da muke magana lokacin da ke buƙatar irin wayannan abubuwan. Na faɗa, ana kai yara aure da, in aka kai yara aure da akwai abin da ake shirya wa yara. Misali, in aka kai su, za a kai su aure, cikin abubuwan da ake shirya wa yara, za ki ga yarinya an kai ta aure, an siya mata kaji an kai mata. Yanzu ne kuma in za a aure da ke sai a yi miki shirin kajin. Duk wannan ba a mata shiri ba. Wasu times ya kamata mu sani, iyaye mata, tunda taron iyaye mata ne, in aka ɗauki yarinya za a kai ta aure, akwai abubuwan tanadin da ya kamata a mata. Wannan dibulon ɗin ba shi ne first priority ba, dan Allah. Muna ganewa? There are priorities a cikin aure da ya kamata mu maintaining. Cikin abubuwan da ya kamata mu maintaining shine, na faɗa zuma, na faɗa habbatu sauda, akwai spices na duk da muka sani. Wanda kika fi sani shine kanumfari, citta, masoro, citta mai gogo, su black pepper na su waye waye, shine common one da muka sani, shine common one. Amma duk spices da muka sani shine spices da yake magani wa 'ya'ya mata. Kuma it is important mu ba wa 'ya'ya mata in za a kai su aure. Yarinya in aka aure da ita, first 2 weeks of her marriage, a gaya mata, first 2 weeks of her marriage idan ta zo, kar a riƙa ba ta ruwan sanyi tana sha. Muna gane wannan? Kar a ba yarinya ruwan sanyi tana sha, a gaya mata. Lucky enough, akwai gwaggwanninta, su waye ɗinta nan duka suna ji, yayunta suna ji. Wannan first 2 weeks ɗin, abin da za a yi shine zai sa, what you call it, mahaifanta zai ɗumi. Idan aka maintaining wannan, da ikon Allah idan ta zo ta samu ciki, za a ga cikin baya ba ta wahala kamar yadda kike anticipating.
Muna gane wannan? Abin da za a yi shine za a sa mata ruwa a flask. Ruwa a flask ɗinta kullum za ta shiga shan wannan ruwa a flask ɗin da safe da rana da yamma, haka za ta dinga sha. Sa'annan every one one hour, kowane awa ɗaya za ta tafi je ta yi tsarki. Ba wai za ta zauna cewa a'a, za ta tsaya tukuna, a'a, lokacin da ne zan yi tsarki, ba lokacin da ne zan yi tsarki ba. Kowane bayan awa ɗaya za ta je ta yi tsarki, za ta yi amfani da handkerchief, ta nemi man zaitun, man kwakwa, ɗanyen man kwakwa, sai a haɗa mata da zuma. Idan aka mixing, sai a bata auduga ta dinga cleansing da shi, tana cleansing da shi saboda wannan ciwon ya ɗauke. Ƙafafuwan ta kula, ta nema socks ta sa. Lokacin da aka kama hannun yarinya, ba a barin ta haka tana tafiya kafanta babu takalmi. A kula, a gaya mata, tunda yanzu ba bibiya ake yi a ce a ga meye yarinya take ciki ba. A kula da wannan, it is very important. Idan an yi wannan, sai a ta fara shan shayi na spices na irin su na'ana, irin su lemon grass, irin su butterfly leaf. Akwai wani abin da ake kira, za ku ga ganyen kaman a me butterfly, malam buɗe littafi, haka yake ganyen kamar malam buɗe littafi. Ana busar da shi, yana da ƙanshi. Shi wannan ana shayi da shi, a ba amarya ta riƙa sha sosai. Idan ta sha, in between akwai luban, wannan luban zakar ɗin, mun gane, Arabic gum ɗin nan, muna ganewa? Idan aka samu Arabic gum, shi ma ana sa mata a ciki, tana tafasawa tana sha, tana tafasawa tana sha, zai sa ɗumin mahaifanta ya zauna, ɗumin jikinta ya zauna. Da ikon Allah, in ta zo ta samu ciki, garkuwan jikin zai ɗan samu ƙarfi da zai riƙe ta. Sai mu zo mu gani, shi lokacin da ɗa namiji ya fahimci cewa mace tana da ciki, kwanciyar hankalin ya mace idan tana da ciki yana sa yaron ya zama mai lafiya a ciki. Ba wai kawai idan an baka yarinya lokacin mu'amala shine lokacin da za ku samu wannan cordial relationship tsakanin ma'aurata ba. Idan an jima aka batta yarinya kawai ta tashi ta wuce, sai ka ji an jima an ce, "Ke da Allah, ni ya wanke nan ya dame ni, ni da na san zaki ciki da wuri ne ma, da wallahi da ba yi auren nan ba, da kaza kaza," fara faɗan maganganu. Ba wannan ba. Lokacin tana buƙatar kulawanka, lokacin aiki ne ya same ka da wannan ɗan da yake cikin, walau mace walau namiji, wannan ɗan ko wannan 'yar suna buƙatar kulawa da ita gaba ɗaya. Because wani lokacin mace daga ta aihu sai a ga ta samu wannan depression ɗin ko hawan jini ko wani abu daban da zai iya halaka wannan matar da aka samu ciki daga farko. Idan ciki yana first trimester, second trimester da third trimester, farko abin da ake shi ne ana samun zuma, zuma a sa man zaitun, a sa man habatu sauda a ciki, ana tofa Fatiha, kul huwallahu, Falaki, Nasi, ayatul Kursi, Amanar Rasulu a ciki. Idan aka tofa, cikin farkon wannan first trimester, tana shan cokali ɗaya da safe, cokali ɗaya da rana, cokali ɗaya da daddare. Idan ta sha, ba za ta ci abinci ba sai bayan awa ɗaya. Da rana ma in ta sha, ba za ta ci abinci ba sai bayan awa ɗaya. Da daddare kuma za ta kwanta bacci sai ta sha. Mun gane wannan? Idan aka zo kuma ciki yana wata 4 zuwa 7, za ta fara shan cokali 2 da safe, 2 da rana, 2 da daddare. Idan ta sha, ba za ta ci abinci ba, shi ma yanda aka yi na wannan first trimester haka za ta yi. A kaso na uku, ciki daga wata 7 zuwa 9, za ta rinka shan cokali 3 da safe, 3 da rana, 3 da daddare. Za ta iya wannan lokacin, muna ganewa? A wannan lokacin cikin ya kai wata 9, za ta iya amfani da garin hulba. Wannan hulban da muke faɗa, za ta zuba shi a zuma, ko ta sha shi direct, ko ta ɗiba ta yi mixing a cikin ruwan ɗumi ta riƙa sha. Muna ganewa? Za ta iya cin ɗanyen dabino a wannan lokacin, za ta ci ɗanyen dabino, duk za ta iya cin ɗanyen dabino a wannan lokacin. Sannan ɓacin ranta yana ƙaruwa, baka isa ba. Wani lokacin kayan namiji idan an ajiye a ɗaki, domin cases ya yawa, wani lokacin namiji ba shi da haƙuri ga faɗa, a wannan lokacin sai ya kora yarinya ya sake ta. Wani lokacin rigansa kawai in ta ji warin shi za ta fara amai. Wasu yaran ma a wannan yanayin har canza musu gida ake yi, a ɗauke su a mai da su gidansu tukuna kafin su dawo wannan yanayi. So a kula ya san wannan. Sannan idan ta zo za ta aihu, in ta zo za ta aihu, akwai abubuwan da ya kamata a kula, abubuwan da ya kamata a kula. In an zo a wannan yanayin za ta aihu, me ya kamata yi? A samo ruwa, ruwa of any kind, amma dai an fi son ruwa ko ruwan Zamzam ko ruwan sama ko ruwan rijiya ko ruwan teku, irin wayannan ruwan. Idan aka samo, addu'o'in haihuwa yana da yawa, amma ni kullu yaumin ina amfani da wannan because idan wani bai sani ba, wani zai sani. Ana tofa Suratul Mulk, Suratul Mulk a cikin wannan ruwan. Idan aka tofa shi a cikin wannan ruwan, sai a bata. Ita mata mai naƙudan za ta je ta yi alwala. Idan ta je ta yi alwala, za ta dawo ta zo ta zauna. Idan ta zauna, sai Sai ta karanta Ayatul Kursiyu da kanta. In ta karanta Ayatul Kursiyu da kanta, sai ta ɗebi wannan ruwan ta sha, sai sa abu da ya rage ta shafe a cikinta. To, ta yi ta addu'o'i, da ikon Allah za ta samu kariya a wannan yanayin. Sannan kuma za ta iya sa hulba a tafasa shi, a sa mashi zuma, a rika bata tana sha, tana sha wannan lokacin, da ikon Allah za ta aihu lafiya. A rika sa masu addu'o'i a kanta. Wannan kullum na faɗa, nurses ba a basu a baya ba, doctors ba a basu a baya ba, domin ceton rai ne a wannan lokacin. A koya mata daidai wannan lokacin da take ciki, lokaci ne na addu'a. Kar a ce ta fiye raki, a koya mata. Shi yasa na kawo wannan topic din yau. Ƴaƴanmu muna kai su aure, ba ma gaya musu wannan topic din. At the end of the day, namiji bai sani ba, mace bata sani ba, sai a je abu kaɗan, a je a zubar da ciki. Kuma na faɗa, na sake na faɗa, idan mace tana da ciki, in mace tana da ciki, idan ba likita bane ya bata magani directly, is not ideal. Kullum kuna faɗa da miji, ya ce zai zubar da ciki yau, gobe ya ce zai zubar, jibi ya ce zai zubar da ciki, gobe kawai ya baki wani magani ki sha. You must know, medically ba a so a ba wa yaro ko a ba ma mai ciki magani anyhow, kawai ta kama shan magani anyhow. Ya kamata mu san wannan, so mu koya wa yaranmu. Sannan iyaye mata, one more thing, one more thing, mu daina yanzu, it's high time, it's high time mu sani cewa idan mun zo bayan Allah Subhanahu Wataala ya sa mun zo 'ya'yanmu sun yi aure, dan girman Allah mu daina ɗaukar labarin da ba shine ba muna gaya wa 'ya'yanmu. It's high time. In ba ya zama dole dole ba, lokaci ya canza fa. Ɗebi yara ana kai su wankan gidan nan, lokaci ya canza, lokaci ya canza. Ɗaukan yara a kai su wankan gida, lokaci ya canza, because abin da yake faruwa yanzu, duk lokacin da aka ɗauki yarinya aka kai ta wankan gida, idan aka dawo da ita, labarin canzawa yake. Kun san abin da ya sa? Saboda ga social network ɗin nan yana nan, wayoyin nan yanzu suna nan, lodi lodi suna nan, muna ganin satellite anyhow, muna ganewa. Lokacin da za a tafi da ita, wannan kwana 40 zuwa wata 2 na tafi da ita, kafin ta dawo, kafin ta gane kamun ludayin gidanta, wallahi billahi labari ya canza, labarin cikin gidanta ya canza. So we should know, in ba ya zama dole dole da za a kai ta ba, a koya wa yara. Is high time. Yaran mu ƙanana yanzu har sun iya wankan jariri. Ba wai kawai za mu zauna kawai muna kallon yarinya sai ta haihu ba. Akwai ƙanne, akwai ƴan makota, akwai yaran ƴan uwansu da za a iya koya mata yadda za ta wanke jariri, ta tsaftace jariri, a koya mata irin wannan aiki. Sannan kuma ya kamata mu sani, Malama Khadija ta yi magana akan make up da what have you. Wata in ta haihu, daga ta haihu gidanta ya rikice, tsaftan gidanta ya rikice, kula da miji ya rikice, kula da kanta ya rikice. Ta zama ita ba tsohuwa ba, ita ba baba ba, ita ba gwaggo ba, ita dai ga ta nan. Mun gane wannan? So wannan ya kamata a yi training ɗinta. Ƙarfe nawa yaran mu suke tashi daga bacci is very important. Karfe nawa ƴaƴanmu suke tashi daga bacci is very very important. Ba mu san karfe nawa suke tashi ba. Ƴarki za ta yi aure, tana tashi daga bacci ƙarfe 6 da wani abu. Wata ba za ki sallan asuba, wata ba ta yi. Shara masu aiki suke mana wannan kenan. Bayan an zo an haifi yaran, sai muka mai da hankali akan masu aiki, mun mai da hankali akan masu aiki. Ki ɗauki yarinyanki, ɗanki, mace ko namiji, ki ba da shi goyo, a goya miki 'ya'ya. Sannan baki san tarbiyyan wannan mai aikin ba, baki san tarbiyyar ta ba. Ita take sa ma 'ya'yanki pampers, ita take lura da su, take ba su abinci, take musu duk komai da kika sani. Wannan yarinyar da aka ɗauka ko yaron da ake kula da shi, shi yasa yanzu muke samun cases ɗin fyaɗe, cases ɗin lalata yara yan yawa, saboda carelessness ɗinmu. Kin tafi business, kin tafi ina, abin da kike so kawai a taya ki. Wani lokacin kina gidan, ba za ki ba su abinci su ci ba, yaran ki ba za ki ba su abinci su ci ba, ba za ki taimaka wa mijinki, duk komai an bar wa house girl ta yi. Amma at the end of the day sai mu ce kambun baka ya yawa, mu ce cuta ya yawa, mu ce wani abu ya yawa. Ƴaƴanmu duk sun zama abin tausayi. Ya kamata mu mai da hankali a wannan gaskiya. At the end of the day, yaro na wata 2, wata 3, an ɗauki handset an bashi, cartoons muke gani, cartoons muke gani. For your information, cartoons ɗin da muke ciki yanzu, ke da su yanzu, har yadda ake koya jima'i, wallahi a cartoons yanzu ana yi. Cartoons yanzu, idan kika zauna, ki zauna ki lura da cartoons da yawa, ki ga abin da yake faruwa. Yaran mu akwai cartoons iri-iri. Kids in Islam, muna da cartoons Kids in Islam. Kids in Islam ɗin a ɗauke su a basu mana, yaran su koyi tarihin Musulunci, su koyi azkarai a cikin waya, su koyi abubuwa. Amma tsabaragen ƙiuya irin na matan yanzu, haka ake barin waya.
Wa yara ƙanana su ɗauki wayan nan su je su taya mu. Yaro ƙarami ga yana kuka, yana ta da uwarsa kan waya, kin ɗauka kin bashi. Yaran mu yanzu sun zama wasu iri a makaranta, ba su da ilimi saboda wayan nan. At the end of the day, mun zo za mu je mu kwantar da yaran mu, ba mu iya azkaran karkaɗa gado ba, ba mu iya tofa musu addu'a ba. Dukkan wayannan yanzu mun manta. At the end of the day, mun kulla da shedanu, mu zo kuma muna cewa wasu ne suka ja mana. So in aka aurar da yarinya without knowing all those things, in dai ba a san wa'annan labarai ba, a san abin da zai tafi wanda yaran da aka haifa ba, so tabbas matsala ne. Soyayya da kika kulla daga farko zai zama aikin banza. Mace tana isa mace ce nagartacciyar mace in za ta iya kula da kanta, ta kula da mijinta, ta kula da 'ya'yanta. Wannan ita ce nagartacciyar mace. One more thing, ba za ki tsaya bane kina kallon wannan ne yasa dukkan mu mun koma bokaye, an koma bokaye, because ba za ki iya lura da 'ya'yanki ba, ba za ki iya lura da 'ya'yanki ba, ba za ki iya lura da miji ba. Sai ki ga kamar wani ne ya kwace miki mijin. Ba wanda zai kwace miki miji. So long as kin sa Allah a gaba, kin bi sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah zai taimake ki a cikin yanayin da kika kasance. Amma dai idan kika ce yau za ki bi the other way round, the other way round, the other way round, wahala zai baki. So wannan abubuwan ya kamata mu karantar da kawunanmu, mu karantar da 'ya'yanmu, mu san kuma me harshenanmu suke faɗa. Mun san lokaci lokaci kankani ne. Mun san lokacin da 'ya'yanmu ba su san lokacin da iyayensu suke shiga ɗaki ba. Amma yanzu na faɗa, za ki sa night gown kina tafiya a cikin yaranki, ba kunya, komi faɗa kike yi, komi faɗa kike yi. Ba ma kama harshe wajen zagi, wajen faɗan abubuwan da zai destroy mana society. At the end of the day, mun faɗa mun ce kaza. So idan an je an yi soyayya a gidan aure, wayannan position ne wanda ya kamata a maintaining. We either maintain it or we fail the examination. Mun gane wannan? So we have to do it. Dukkan when we have irin opportunity like this, an opportunity like this, mutum duk abin da yake yana yi ne saboda mintuna kaɗan za ki kwanta a kabari. Mintuna kaɗan za ki kwanta a kabari, labarin za ta canza. Someday zai canza. Mun gane? Is an opportunity given to us. Allah ya bamu wannan opportunity a matsayinmu na musulmai, a matsayinmu na mata, a matsayinmu na iyaye. Da yawa suna neman wannan matsayin ba su samu ba. So mu gyara. Ke kuma da kike zauna a auren, ki zauna ki yi haƙuri da aurenki. Haƙuri da auren ne yasa yau aka aurar da Aisha. Idan ba haƙuri da auren ba, ba za a aurar da Aisha har mu taru a nan ba. Ba za mu taru a nan ba. So mu ƙara haƙuri, mu ƙara juriya, mu san mu wane ne, mu san where we belong. Kar mu diverting attention ɗin to something else. Muna da gagarumin gudumawa da za mu sa a society nan ƴaƴanmu su zama nagartattu. Cikinsa shine mu yi ma wanda bai gan mu ba ma addu'a. Wanda ba mu san yana yi ba, mu masa addu'a. Ƴaƴanmu da suka lalace, mu musu addu'a. Muna gane wannan? To da ikon Allah, idan dai har muka ci gaba da yin haka, insha Allah rabbi za mu samu nagartaccen society. Sannan mu rabu da koya wa yaranmu ɗin. Problem da muke da shi shine muna koya wa yaranmu abin da ba shine ba. Uwa kina ƙarya a gaban yara, baba ya ƙarya a gaban yara, yayi su yi ƙarya a gaban yara. Wannan yake sa 'ya'yan society ya lalace. Yau malamanmu ba su da daraja, ba su da kima, ba su da martaba. Mun san lokacin da 'ya'yanmu idan suka samu matsala, 'ya'yanmu in suka samu matsala, wani ya biyo su daga waje, lokacin mun san muna da gado mai rumfa. Ƙarƙashin gadon idan ya bi yaro ya shiga, maman tana zaune, ba za ta daga ido ta kalle shi ba, balle ta kalle ɗan. Kuma zai masa tarbiyya, kuma bai isa ya zo ya ce an masa ba. Amma yanzu mun dawo, kishiyan uwa ba ta isa ta taɓa yaro ba, uban ma bai isa ya taɓa yaron ba, balle malami a makaranta. Malami a makaranta, a ɗauki hannu, a ɗauki hannu a ce uwa za ta je ta yi dambe da malamin makaranta. Ba fa malamin islamiyya ko malamin boko ba fa, duka malamai fa. Kin ɗauki yarki kin kai ta ta je ta koyi sana'a. Wayannan masu koya sana'a, in yarki bata iya ba, bata mai da hankali ba, sauran su iya. Ya zama gaba, ya zama gaba. Da mu ake haɗa baki yau iyaye, mu ɗauki ƴaƴanmu, da mu ake haɗa baki, a haɗa baki da mu. Ki ga yarinya tana dating ɗin wani da bai dace ba, ya ɗauke ta a mota, ya iyaye mata mu zubar musu da ciki. So what are we saying? Abin da muke faɗa shine idan society, in dai auren ki za ta zama nagartacciya, ki je school ki duba cewa ƴaƴanki suna abokanai kawance da waye, suna abokanta da waye, waye malamin da yake karantar da 'ya'ya, ya yi performance ɗin. Mu je tertiary institution, mu je mu gani yarinyar ki ta tafi jami'a, an santa da hijabi da nutsuwa, an santa da komai. Ai ba cewa aka yi don kin mata wannan tarbiyyar ki sake ta haka ba, ba cewa aka yi don shi ɗa namiji ki sake shi haka ba. Dole yana buƙatan ana taya shi da cewa i bari.
In har muka ce za mu yi haka, to we'll have to help each other. Kuma so long as yara na ba su zama 'ya'yanku ba, 'ya'yanku ba su zama 'ya'yana ba, so tabbas we are still into it. The society will ever remain the same. How many minutes to go? 4 minutes to go. Muna ganewa? Wannan shine darasin, da fatan mun fahimta. In muka zo lecture din aure, kullum abin da muke faɗa lecture din aure, mu faɗa the same topic, the same topic. We should know cewa a auren nan ake samun 'ya'ya. Idan ba a gyara society ma wannan 'ya'yan ba, ba za mu taɓa kwanciya lafiya a cikin society ba. Muna ganewa? Allah Ubangiji ya sanya albarka wannan aure na Aishatu da Bashir. Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya. Allah ya ƙara musu haƙuri da juna. Ubangiji rahama, Ubangiji kuwa ya sa mata ce wanda za a alfahari da ita, miji ne wanda za a alfahari da shi. Allah Subhanahu Wataala ya sa yadda muka zo taron nan lafiya, baki daga nesa kusa duk da muka zo garin Bauchi, Allah Ubangiji ya maida mu gidajen mu lafiya. Yadda aka yi taron nan, Ubangiji rahama, Ubangiji kuwa ya fita yan baya, mata da maza da ba su samu mazajen aure da matayen aure ba, Allah ya ba su nagari. Wayanda mazajen suka riga mu gidan gaskiya, Allah Ubangiji ya musanya musu mafi alkhairi. Allah ya ba wa mazajen mu ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sutura na halal. Abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ya sa ya mana sauƙi, ya rabbal izzati. Ba masifa, rigingimu da ke fuskanta a Najeriya da kewaye, Allah Subhanahu Wataala ya kawo mana ƙarshen sa, ya ba mu ikon fuskantar Ubangiji, ya raba mu da kaucewa hanyar Allah da Manzo sallallahu alaihi wasallam. Da wanda nake cewa idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Fasubhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.